Na faɗa, ina ƙara jan hankalin mu muhimmanci muhimmanta lokacinmu. Lokaci shine ɗan adam gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsuwa da shi ta fannoni daban-daban. Ka kalla a cikin Alkur'ani, ya yi rantsuwa da dare, wallaili ko idza yaghsha, ya yi rantsuwa da hantsi, wa duha, ya yi rantsuwa da farkon yini, wal fajr wa layalin ashr. Allah ta'ala ya rantsuwa ya ce wal asr ko. Wannan rantsuwa wal asr, malamai suka ce mafi rinjaye dai wannan lokacin sallar asar ita ake magana. Wasu na cewa zamani, ana cewa abin nan ko, amma ko dai wanne ne ya isa muhimmanci muhimmanta lokaci dan adam ya gane wannan. Shi yasa annabi mu ma sallallahu alaihi wasallam da ya tashi sai ke kushe mu cewa mu iya ƙoƙari mu ribaci ƙuruciyar mu kafin tsufa ya riske mu, mu ribaci wadatar mu kafin talaucin mu, mu ribaci abin da ya shafi dama da sarari na lokaci kafin lokacin da shagulgula za su yi wa mutum yawa. Abubuwan da ke shagaltar da mutum suna da yawa. Wani zai ga to ai shi ne da komai a gaban shi, rashin lafiya ma zai iya zuwa shagaltar da kai. Kila da kana ibada mai yawa, yanzu sai kaga kaɗan kake iya yi. To kaga wanda ya zo yayi da yawan nan ya ribaci lokacin shi ƙwarai da gaske. Duk wanda kaga ya huta da wuri a rayuwa, to bai ma lokaci da wasa ba. Haka za ka taras ko a duniyance ko a lahirancen ma duka. Kuma Allah ta'ala yana so ya ga ƙoƙari a duk abin da ɗan adam zai, dan ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Allah na so ya ga ƙoƙari da rashin gajiyawa da jajircewa, don wannan shine abin da ya haifar masa habbai, Allah mulkin sarki yadda da su. Kuma amfani da wannan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan hadisi da muka zayyano wasu daga ciki, shine ya taimaka masa habbai ɗin kaji Allah yana yaban su. Amfanin da suka yi da dukiyoyinsu yasa Allah ta'ala ke magana ce alladhi yuti malahu yatazakka, da dukiyar ma ta burge Allah ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Kaga Allah ta'ala shi yana so ya ga in dukiya Allah ya baka, Allah na so ga taimakon ka na dukiya. Da muna masallaci Umar bin Khattab radiyallahu anhu da ke Federal Locus ko, malam yayi magana akan kwadaitarwa na infaki. Ina nufin Malam Musa Adam mai hula, wanda kaga wannan dama ce da ya kamata a ƙara ƙarfafan al'umma a kanta. Ganin sun yi da